Hangen Dala ba shiga birni ba.
In ka haɗa AA Zaura da Rufa'i Sani Hanga, kamar ka cutar da AA Zaura ne, kana rage wa AA Zaura capacity.
Ka dawo cikin jam'iyyar NNPP, roƙo muke muna fata.
Kwankwasiya ba layi bane da ya kamata dukkanin mutumin da yake da ra'ayi ya kamata ya bi.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Kamar yadda masu bibiyar siyasar ƙasar nan suka kwana da sanin yadda jam'iyyun hamayya suka narke tare da yin biyayya ga tafiya guda ta hanyar ƙalubalantar jam'iyyar APC daga tsakar gidan jam'iyyar ADC. Haɗaka ce dai da mafi yawan waɗanda suka kafa ta ba su bayyana ficewa daga tsaffin jam'iyyunsu ba. Ga misali, Peter Obi har yanzu bai bayyana ficewa daga jam'iyyar Labour ba. Haka shi ma Alhaji Atiku Abubakar bai bayyana ficewarsa daga tsakar gidan jam'iyyar PDP ba. Wannan dai ta sanya wasu jigajigan jam'iyyar PDP irin su tsohon mataimakin shugabanta na ƙasa Olabode George na cewa taura biyu ba ta taunuwa a baki guda, a don haka ya zama wajibi dukkanin waɗanda suka aminta da waccar haɗaka su fice daga PDP ko kuma su dawo cikin taka'in da na'in. Ko da dai ba wai ga Bode George ba, hatta a matakin ƙasa-ƙasa ma dai akwai irin su Dattijo Aminu Gurgu Mai Fulu da ke cewa kifi na ganin ka mai jar koma, kuma za su ɗauki matakin hukunci ga dukkanin waɗanda suka samu da yi wa PDP ungulu da kan zabo.
Wanda duk ya kwance wa jam'iyyar PDP zane a kasuwa, ya ci mutuncinta, ya tozarta ta, na tabbatar maka ya tafi taron ADC ya mata fatan alheri a talabijin ne, a jarida ne, a social media ne. Muna nan da list ɗinku ƙarƙashin Damago, ina tabbatar muku sai an muku hukunci mai tsauri. Ba na Sule Lamido ɗin nan wanda kullum kana yi wa jam'iyyar PDP tozarci, wai ka tafi taron jam'iyyar ADC ka nemi musu fatan alheri. Mai tahin geheran andar yau cikin minti ɗaya ta tahi ta tarwatse. Yau ina tabbatar maka jin shugabannin sun ce ba wani bako da zai ƙwace musu shugabanci, shine ka dawo a guje kace kana PDP. Sule, ba za mu amince maka da wannan aika aika da ka saba yi a PDP ba, sai dai ka ɗauki biro da takarda ka tafi mazaɓarka ka rubuta cewar ka dawo jam'iyyar PDP, wanda tuni muke da litsin ku. Dama mu ne muku kallon ba ma yan PDP ba ne, saboda haka PDP ƙarƙashin Damagun ba za ta yadda da wannan aika aikar da ka saba yi mata da ke da ita da su watakila su shaida. Sule Lamido da yana cikin gwamnoni guda bakwai, dan kan kawai Gudula bai ɗauke ya bayan mataimaki ba, amma yana cikin gwamnoni guda biyar suka ce ba su fita daga PDP ba, suka tozarta ta, suka kada ita. Kwandama guda biyun da ba su fita ba, ba su yi munafunci ba. Sule, irin wannan aika-aika a jam'iyya, ina tabbatar ma tuni ta wuce, ta zama labari. Jam'iyyar PDP ta zama gwal. Wannan ADC mai tahin gera andar gahi tun ba a je ko ina ba a wata ɗaya yau sun yi jam'iyya guda uku, an yi SDP, an yi ADA, yau gahi ana magana ADC. ADC ma na ji tsohon gwamnan Kaduna El Rufa'i, wanda yake jigo ne a wannan ADC din mai tahin geran andar, yana cewa wai jam'iyyar ma ta wucin gadi ce. Kaga itimis za su gama kewaye kewayensu su dawo dai jam'iyyar nan ta PDP, wadda ita ce za ta karɓi gwamnati a hannun mai girma shugaban ƙasa, wanda za mu taimaki 'yan Najeriya.
Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo kenan shuhadawu a jam'iyyar PDP Kano. Wasu dai na ganin tsarin jam'iyyar haɗakar ADC ka iya zuwa da sabon sauyi, musamman waɗanda suka yi wa jam'iyyar takara a matakai daban-daban. Hatta a nan Kano ma dai akwai shehin malami Malam Ibrahim Khalil, wanda shi ne ya yi wa jam'iyyar ta ADC takara a shekarar 2023. Ko da dai wasu na hasashen yin abin nan da Bahaushe ke kira hayaƙi fidda na koko, ko ma dai ture kaza kwashe kwai. Wannan dai ta sanya mabiya Kwankwasiya irin su Musa Zankan Zaitawa sun fara zabarin shehin malamin zuwa jam'iyyar NNPP.
In yi kira ga shehin malami Malam Ibrahim Khalil, Malam Ibrahim Khalil, ka dawo cikin jam'iyyar NNPP. Roƙo muke muna fata a matsayinka na wanda kake ka san yau, ka san gobe, ka karanta ayoyin Allah, ka karanta hadisan, ka ci gaba da faɗakar da su Kawu Sumaila.
Misali, jam'iyyar tasu baka jin yanzu ana ganin kamar mata ƙara ƙarfi duba da waɗancan da suka shiga?
Ina mai tabbatar maka Malam Ibrahim Khalil ko da ya zauna cikin jam'iyyar nan, wofantar da shi za su yi, ba za su bashi abin da ya kamata su bashi ba.
Ka taɓa ji an shigo gidan mutum an kore shi daga cikin gidan?
To ai ba wannan ake maka zance ba, ana maka magana yan jari hujja sun shiga cikin jam'iyya. Shi Malam Ibrahim Khalil a matsayinsa na wanda yake shehin malami, a matsayinsa na wanda yake ya karanta addini kuma ya karanta siyasa, kuma mutumin nan yana da capacity da idan ya shigo Kwankwasiya ina tabbatar maka da za mu yi masa adalci.
Adalci.
Kamar me kuke masa hasashe?
Ya kamar me masa muke masa hasashe? I shigo i gani mana. Idan i shigo cikin wannan tafiya, ina mai tabbatar maka Malam Ibrahim Khalil yana da makoma mai kyau kamar yadda muke Abbas yayi takwas.
takarar gwamna fa yake yi.
Abinda muke so mu gaya maka a wannan sha'ani, a wannan bigire, shine Malam Ibrahim Khalil muna kira, muna roƙo i dawo cikin jam'iyyar NNPP.
Da kalaman na Musa Zankan Zaitawa za mu dawo siyasar Kano baki ɗaya, inda kallabi tsakanin rawuna Hajiya Sadiya Sheshe ke godiya ga jagororin Kwankwasiya tare da wani kira ga mabiya jam'iyyar NNPP.
Yi godiya ne da jinjina da bangajiya ga madugun ɗarikar Kwankwasiya bisa ta'aziyya da ya kawo wa shugaban mu, jagoran mu Shamsu Kura, wakilin talakawa, ta'aziyyar mahaifiyarsa. Muna godiya ga jagora, Allah ya huta gajiya. Sannan muna ƙara godiya ta'aziyya da ije ta Alhaji Amin Dan Tata. Wannan ya nuna jagoran mu Dr. Rabiu Musa Kwankwaso na manya ne, na yara ne. Ubangiji Allah ya mai da gyaɗa zinare. Sannan kuma ina so in yi jan hankali ga 'yan uwana masu magana a kafafen yada labarai da mu zauna lafiya. Duk abin da arziki bai baka ba, rashin arziki ba zai baka ba. Harkar nan mu da muke yin ta ba wai mun shigo ta kara zuba ba ne ba, domin sai da muka nemi albarkar iyayenmu suka sa mana albarka, shi sa muka shigo muke ta ganin haske.
Kina ɗinka riga mara wuya, rigima aka yi tsakanin wasu?
Babu wata rigima, riga ce dai ga ta nan, duk wanda ya sa ya ga tai mai daidai ta ce. Amma magana ta domin Allah, abin da ake yi bai kamata ba. Mu ba ma son a kawo mana fitintunu a wannan tafiya. Aikin mu, aikin da muka sa a gaba, tallan ayyukan mai girma gwamna ne. Mu yanzu shine a gaban mu.
Kuna ƙoƙarin tallata ayyukan gwamnan, kina ganin kamar akwai wasu suna taɗe ku ne?
A mu ba wanda yake taɗe mu, amma dai abin da ake yi a gyara kawai shine abin da zan faɗa. Mu sa abin da yake gaban mu, lungu da sako mu shiga mu zaƙulo ayyukansa mu tallata wa duniya.
Da sai ki ce wane da wane abin da kuke ba daidai ba ne.
In ma an yi an sani, in ma ba a yi ba an sani, amma ni dai na ce a gyara. Abin da ake turo wasu ke faɗa ba daidai ba ne ba. Tafiyan nan duk guda ɗaya ce.
Hajiya Sadiya Sheshe kenan daga Kwankwasiya Media Forum tsagin SA Shamsu Kura. Ko da dai a jam'iyyar ta NNPP, Rabiu Mai Ruwa Lakwaya ya shigo da faɗin ya zama wajibi su ja hankali wajen iya harshe dangane da batun miyara koma baya da Mustapha Jeje Sheka yayi.
Wannan aman da kai ka lashe bai fala su ba fa. Mu da muka zo aka tara mu aka mana samina, bai kamata ka zo kana irin wannan ba hallatsa ba.
Amma wani amai ya lashe?
Ya zo ya biye wani tsoho yana nema ya hallaka shi. To wannan tsohon da shi aka zo aka yi wannan zaman, shi ba zai iya wannan maganganun ba. Muna kira ga gauta, idan kuka kyala wannan mutumin, to wannan abun fa an ta yi kenan. Ya wannan aman nashi ya riga ya yi muni, warin da ba zai lasu ba. Saboda haka mu muna goyon bayan duk wanda ya zo irin wannan abun a hukunta shi.
Bahaushe ya ce wai matar na tuba.
To da ya tuba, wanda ya zo ya ikirari da kansa, mutumin nan fa sai ya je gaban alkali, a gabansa sai an saya tuban.
Amma Rabi Mai Ruwa Lakwaya yana cikin shugabannin gauta ne da yake cewa zai tafi wancan kotun.
Mu fa 'yan gautan nan da mu aka taru aka zo aka abin nan, aka tabbatar da irin abubuwan da ya kamata a riƙa yi. An gaya mana abin da Allah ya ce, an gaya mana abin da manzo Allah ya ce akan wannan sabgar. Sannan muna kira ga wannan sanatan, abin da kake fa ya ishe ka. Mu wannan garin bahanin da kake yi, to yanzu yan fam santa abin da ka zo kake cewa za ka yi musu, ka daure ka ɗauka ka ba in dai har taimakon za ka yi. Amma mun ji ka zo ka buge kana noye za ka ba 'yan taron, 'yan taronin suna ƙaunarka suka tarkata ma kayanka suka kore ka.
Amma ba gwamnatin Kano ce aka ce ta dakatar da shi daga wancan aiki ba?
Da gwamnatin Kano ta dakatar da shi, haƙoƙinsu ne zai ɗiba ya kawo musu. Mu 'yan Kano ta Arewan haƙura muka yi da wannan abin
da nake kasuwa ce da ta haɗa kowane ɓangare.
To da kasuwa ta haɗa kowane ɓangare, ya yi shawara da mu ko ya yi shawara da gwamnatin jihar Kano? Saboda haka muke kira da Sani Baleriya, Sani Mai Nage, wannan mun jagaran naka, dan girman Allah ka dan ajiye shi ya huta, domin nan gaba akwai susar da muke so za ka yi. Dan wannan sanata mun ga wannan giringirin din da yake yi, ya kamata a sosa maka kansa.
Sai dai kuma Rabiu Mai Ruwa Lakwaya na furta hakan ne a gabar da dattijo Sani Garka Ɗan Batta ke yabo ga Sanata Barau Jibrin tare da tabbatar da biyayyar su ga shugabancin jam'iyyar APC Kano.
Maliya ba jira sai iba, sarkin kuduri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya, ɗan Jibrin mai zakar kuduri. Ina gwanin wani ganawa, ina gwanin wani ga gwanin Santoriya ta Arewa, lokal gamman 13, mazaɓa 151, ba mai zaɓen itimin dare ba, da rana muka zaɓa ido na ganin ido. Ɗan Jibrin ka cika gwarzo, komai muke so ka yi. Kowace lokal gamman ka sa wutar lantarki, kowace lokal gamman ka sa ruwan famfo, kowace lokal gamman tiyata irin na Abuja, kowace lokal gamman kai mana university, ka ajiye mota homa ta ɗaukar malaman makaranta. Ɗan Jibrin ka cika Gwarzo, komai muke so kayi. Kuma na ji mutane suna wata magana akan mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje, Ganduje gandun aiki. Suna magana akan Abdullahi Abbas. To mu a matsayinmu na 'ya'yan gidan Barau, mu kanmu a haɗe yake, kuma kowa ya san mai girma Abdullahi Umar Ganduje. A dalilin hi APC karuwa ta yi, gwamnoni sun higo, sanatoci sun higo, sannan Abdullahi Abbas a wancan zaɓen da aka yi da Allah ya bamu, a dalilinsa kowace kujera mun cinye ta.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan daga Santoriya ta Arewa, daga Santoriya ta Kudu kuwa Honorable Musa Gale ne ke mamakin yadda wasu ke zama ciki mai manta kyautar jiya dangane da Kwankwasa wanda ke kalubalantar Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila daga yankin ƙaramar hukumar Sumaila.
Duk wannan abin da kuke yi 'yan kwankwasiyar ƙaramar hukumar Sumaila, duka wannan borun kunya ne nan wanda ike akwai waɗanda da yawa suna neman jajirtacce irin Kawu Sumaila a ƙananan hukumomin sun rasa, domin Kawu Sumaila mutum ne wanda yake jajirtacce duba da irin ayyuka na shin alkhairi yake shimfiɗawa a Kano ta Kudu gaba ɗaya. Sannan kuma ya kamata a ce ku yi wa kanku hisabi da kanku, ku sani cewar duk wannan abun fa kamar kuna butulcewa ni'imar da Allah madaukakin sarki ya yi wa Kano ta Kudu ne nan. Kuna hassada duk idan ka zo ka a ƙananan hukumomi 16 da muke da su, babu wata local government da take fitowa take sukan Kawu. Saboda me? Saboda su sun san menene amfanin sa. Sannan duk wani dan Sumaila da zai zo ka ji yana ta faman maganganu akan cewar Kawu kaza, duka wannan muna yi muku uzuri wanda yake muna ɗaukar abin a matsayin hassada ce ko kuma in ce butulci ne nan. Amma dai me mu Sanata Kawu Sumaila in zai fito sau dubu, sannan karamar hukumar Sumaila ba mu da wani korafi a dangane da abin da ya shafi sanata. Sannan kuma ina mai tabbatar muku da cewar Kawu Sumaila dutse ne nan ajiyar Allah. Duk iya yadda za ka yi sai dai kawai ka iya abin da za ka yi, amma dai me baka isa ka iya da garsa da ko wanda irin abu mai kankanta.
Ba wai iya Honorable Musa Galaba, shi ma dai shugaban ƙungiyar Kano ta Kudu ba aro ba ɗani Salisu Ado Kwado shigowa ya da sanya rigar kariya ga Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Baka yi hasada ba ko kayi butulci ba, wai shine ci gaba a ga 'yan Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Kibiya. To wai da kuke mai girma Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila hasada, me ta hana Abdurrahman Kawu Sumaila yi a rayuwarsa? Me ta hana Abdurrahman Kawu Sumaila baya yi a rayuwarsa? Da aka hasada ku kullun ƙarasa mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila take ci gaba, domin Abdurrahman Kawu Sumaila ya riƙe Allah ina addu'a, kuma ga addu'a iyaye tana bin sa. Da haka mu muke godiya ga Ubangiji da muke godo mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila. Da haka nake jan kunne, nake kira ga Aminu Mai Ɗigo mai naman Kwankwasiya. Ka ce lokacin da Abdurrahman Kawu Sumaila izo kamfe ƙaramar hukumar Kibiya ya muku alƙawarka, to ka zo mu gaya maka alƙawarkan da mai girma sanata i kuma ya sauke su a yanzu. Da haka ina kira ga ɗan majalisar jiha na ƙaramar hukumar Kibiya, baka zo ka taimaki al'umma ƙaramar hukumar Kibiya ba, ballantana ka ta mazaɓarka ta Fammar ka zo ka ce ka taimake su. Da mun baka taɓa cin mazaɓarka ta Fammar ba. Mu al'umma ƙaramar hukumar Kibiya mu muke ɗora ka muke kai ka, amma a wannan karan za mu dawo da kai gida, domin an ce baka tayi kana tura kuduri zero motion ne kai a majalisa. Da haka nake kira ga Aminu Mai Ɗigo mai naman Kwankwasiya, a wannan karan zamu canjin ɗan majalisar jiha. Da haka muke godiya, muke gode mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila, mai girma injiniya Abba Kabiru Yusuf lokacin da izo kamfe ƙaramar hukumar Kibiya, ai ya ce zai faɗa da asibitin ƙaramar hukumar Kibiya, ya mai da shi babban asibiti. Sannan ice titin da ita shi daga ƙaramar hukumar Kibiya izaga ta titin mai faɗa ita fi cikin garin Tarai, ice zai ka'ida wannan titi. Sannan ice titin da ita daga Gunda ita fi tafasi nan ma izo ice zai ka'ida yi. Sannan titin da ita daga Kahu zuwa Tarai. Da haka muke kira ga mai girma gwamna, ka zo ka taimaki al'umma a ƙaramar hukumar Kibiya. In ba haka ba muna jiya zaɓen 2027, domin mu al'umma yankin Kano ta Kudu kawo muke yi, kuma mai girma Turakir muke. Da aka babu gudu babu ja da baya.
Salisu Ado Kwaɗa kenan daga APC ƙaramar hukumar Kibiya, kuma kalaman nasa na zuwa ne a gabar da Comrade Abdulkarim Umar Sanda ke cewa sun gani a ƙasa daga wakilcin Honorable Kabiru Alhassan Rurum.
Ai shi ɗan adam ba ka raba shi da son zuciya wani lokacin, wadda daga ƙarshe ba abin da hakan yake haifarwa matuƙar an bi na rahin daidai ɗin sai nadama. Ba makanta ba Alhaji, ko sun mun bukumin ne mutum zai tabbatar maka a yanki irin na Ranar Kibiya da Bunkure ba a taɓa samun nagartaccen wakili da ya wakilci dukkan al'ummar da ake ganin cewar su ne suka haɗu suka bahi wannan amanar irin Right Honorable Kabiru Alhassan Rumba. Kabiru wakili ne na sarakunan gargajiya, wakili ne na 'yan boko, wakili ne na matasa, wakili ne na mata, wakili ne na 'yan kasuwa, wakili ne na manoma. Duba abubuwan arziki da ake cikin damunar nan mai albarka. Duk cikin shugabanni da aka zaɓa, wannan mutum ne kaga ya fito da takin zamani yana raba wa talaka kyauta idan ba Right Honorable Kabiru Alhassan Rumba? Kalli kala da jinsi na irin mutanen da aka tsara za su amfani wannan abubuwa. Ga 'yan siyasa, ga sarakuna iyayen ƙasa, ga waɗanda suke manoman zunzurutu, ga 'Yan kasuwa da suke ba da gudunmuwa, kai har waɗanda ma ba a tunanin cewar za su amfani wannan abubuwan, ba ƙabilanci, ba wariyar launin fata, haka ike yin aikin nan ko da yaushe. Kuskure mafi girma da mutum zai raya ma zuciyarsa shine ya yi tunanin cewa talaka na ƙasa da yake dangwala ƙuri'a ko mutumin da yake ɗaukar fatanya ko garma ya je ya noma, ka raba shi da mutum irin Kabiru Alhassan.
Batun na Comrade Abdulkarim Umar Sanda na zaman guda da na Nazifa Abdullahi Karaye, wanda shi ma ke cewa tabbas ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure na sharɓar roman demokradiyya.
Yanda ya kawo taki tirela 3, yanda ake taimakawa manoma, duk 'yan majalisun jihar Kano da irin wannan koyin suke yi da Right Honorable Kabir Alhassan Rurum da al'ummar jihar Kano ko talakawan jihar Kano da sun samu sauƙi akan harkokin noma, domin duk wanda ka sani mutumin da yake noma, musamman mu irin mu 'yan karkara, to tabbacin cewa zaka ga taki yana wahal da mu da irin wasu abubuwa na taki domin yanayin tsadarsa. Amma ka duba Right Honorable Kabir Alhassan Rurum, saboda halaccinsa da tunaninsa da hangen nesansa, yanzu ya zo yana raba taki tirela 3, wanda ana nan ana ci gaba da rabe-raben takin nan ƙwarai da gaske. Mu a madadin mu, a madadin al'ummar jihar Kano, a madadin kudancin Kano, muna ƙara godewa Right Honorable Kabir Alhassan Rurum. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ji kan Hajiya da Alhaji, domin wannan abin da yake yi na tabbatar ma da cewa al'ummar Ranabun Kuro Kibi suna jin daɗi, al'ummar kudancin Kano suna jin daɗi, al'ummar jihar Kano suna jin daɗi. Kuma muna kira da 'yan Kibiya, wanda mutanen nan kun san halacci ga Honorable Awwalu Dirba nan. Abin da ya sa muke ta faɗan wannan Awwalu Dirba, mutum ne matashi wanda duk al'umma cewa matasa su suke zaɓe da mata. Tabbatar muku da cewa in Allah yarda laya za ta yi karifi kamar yadda ake sharɓar roman demokuraɗiyyar Kabiru Alhassan Rurum a majalisar Ranabun Kura Kibiya. Kuma na yi imani cewa duk abin da Kabiru Alhassan yake yi na alkhairi, shi ma Awwalu Dirba zai kwatanta shi a ƙaramar hukumar Kibiya, domin wayayye ne shi, mai taimakon al'umma ne shi.
Nazifi Abdullahi Ƙara yake nan. Kuma gabanin mu bar wannan yanki, al'ummar gidan jeji da ke ƙaramar hukumar Kibiya na ci gaba da koke kan yadda suka ce ana yi musu barazanar awo a wannan gari, kamar yadda Inusa Abubakar gidan jeji ke faɗi.
Akwai abin da yake damun mu a garin gidan jeji, makiyayar mu inda muke zaune, inda muke kiwo da dabbobin mu. Ana kawo su mutane suna zuwa suna aiki a cikin jejin makiwatar mu, suna neman su kawo rudani a ciki. Saboda haka nake kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, gwamna mai adalci, Abba Gida Gida, ka taimaka mana, ka gaggauta naɗa kwamitin su zo su duba wannan al'amari, domin kuma abin zai cutar da mu. Mu fa a yanzu abin ya takura mu, ya takura mu, ya sa mu cikin wani hali, muna cikin wani hali. Nake kira ga mai girma gwamna, ka duba wannan al'amari, ka gaggauta naɗa kwamitin su zo su duba wannan al'amari, domin kuwa zai ɓaci. Domin a halin inda muke yanzu an sa mu cikin wani lokacin an hana mu sakewa, da mun yi magana sai a kai mu ya je ya ɗaure mu, an hana mu sake. To ina za mu je mu da dabbobin mu? Nan muka saba, nan aka haifi iyayenmu, nan aka haifi kakanninmu, ina za mu je? Za mu ɗauki shanunmu a kane? Saboda haka muke kira ga mai girma gwamna, ka taimaka dan Allah, ka duba al'amarin nan, ka gaggauta naɗa kwamitin su zo su duba wannan al'amarin da gaggawa. In ba haka ba mu za mu cutu, mun rasa inda za mu je.
Ba wai iya Inusa Abubakar gidan jeji ba, hatta a ƙaramar hukumar Wudil ma dai Alhaji Shu'aibu Jumar Tudu ya shigo da kira kan wani aikin hanya a wannan ƙaramar hukuma.
Muna cikin kanakayi na kan hanya, sai dai jaki da kayan mu za mu ɗauko da abin da ya taso daga Udil, Makara, Huta, Basama, Tsamiyar Gunki, Kwalabatan Mai Shanu, Jumar Kwari, Ba Cashe, ta gangara ta je Katai, ta ɗauka ta tafi Faudan. Ko wani babban rami namu, in ruwan nan ya zo hede koke, hede tsofan musunta su ɗauko goruna a zo an ka fito. Babban abin takaicin mu, in Allah ya kawo larura a mata haihuwa ta zo, sai dai muna gani za su mutu sanadiyar haka. Ya mai girma jagora Abba Gida Gida, Allah ya kara maka imani da nasara da tausayawa akan wannan hanya. Muna kawo koken ma tausaya da idan rahama. Shi ta ɗauka da kanan da ta haihu wannan babban kogi ta tafi unguwar Gajere, ta ishe Narki, ga raken mu manoma, ga albasa, ga barkono, ga alayyaho, ga tattasai, ga tumatir akan wannan hanya tamu. Ga kuma noman mu na karkara na da wannan muka sani, da kokon da muke sawa, da albasar da muke dasawa, da tafannuwa da muke akan hanyar nan. Yanzu duk dalilin sanadiyar hanyar nan an riga local government din ma ta manta da mu, amma muna kukan Allah ya kame tausaya mana kan wannan al'amari. Dama abokan gwiwar mu can in kaje Sabon Garin Yadiya, to nan ta koma ɓangaren Bunkure local government. Dama su ne abokan gwiwar mu. Fata na abin da yake fatan alheri da zama lafiya da wannan shugabanni namu su taimaka mana.
Wala'alla batun na Alhaji Shu'aibu Jumar Tudu ya sanya aka jiyo SA Balaraba Ozil na cewa ya zama wajibi su an karar da abin da ke faruwa a shugabancin ƙaramar hukumar Bunkure.
Ya zama wajibi ina dan Bunkure na kishin ƙaramar hukumar Bunkure, kuma na kishin mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, kamar inda yake ƙoƙarin ya je kula da jihar Kano gaba ɗaya. Da haka wannan shugaban ƙaramar hukumar Bunkure baka kishin Bunkure kamar inda mai girma gwamna ya dai tsaye yake neman kare haƙƙin jihar Kano gaba ɗaya, musamman kan harkar lafiya. Mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ware kuɗaɗe masu ciwo, amma a ƙaramar hukumar Bunkure shugaban ƙaramar hukumar Bunkure ya dakusar da harkar lafiya. A motar mu Hilos wacce take zagayawa mazaɓu 10 ta kai musu magunguna akan naira 300,000, shugaban ƙaramar hukumar Bunkure ya ƙi ba da kuɗin nan a je a ɗauko mata da zo ta cigaba da wannan aiki. Akwai mota ta harkar tsaro wanda mai girma gwamna shi ma ina ba da gudunmuwa 100% akan harkar tsaro. Nan abun kunna ma cewa ka ƙara dakushe ta akan wannan mota Hilux ta ita ma ta yan Bijilin Group, kuɗi ne taya ake so naira 70,000. Har yanzu 70,000 ɗin nan da ka ɗauka motar nan ba tayar ba motar, dan Allah ka damu da mu da motar mu tayar za mu siya mu sa mata. Sannan mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf duk inda za harkar talaka ina kanta, amma kai ba ruwanka da talaka. Yau ruwan tara ne har zama ara ta daure shi, mun rasa dalilin da yasa ka daure. Kai ne kake da haƙƙin da aka je ka tuhuma ya aka da wannan me ya faru, amma ba ruwanka da wannan, kai ba ta wannan kake ba. To la ilaha sai an yi magana ka ce wai ba ma kaunarka. Da haka dole mu taya tsaye mu kwato yancin mu, mu kwato yancin mai girma Abba Kabir Yusuf inda yake ta ƙoƙari sai ya kare haƙƙin talaka, mu ma mu taya shi wannan haƙƙi. Da haka wannan magana akwai maganganu da dama, akwai magana gona ma da aka zo min da ita, na ba da rahoto a zai a zo min takikin labarai, domin ni ba ne ba shaidi ba zo kuma in maka shaidi insha Allah. Haka zan zo in na samu labarai masu kyau kan wannan magana gona, shi ma zan zo da ita, zaka ga abin da zai faru, za ku ji komai.
SA Balaraba Ozil kenan daga ƙaramar hukumar Bunkure. Kuma gabanin mu dawo siyasar Kanan, bari mu leka siyasar jihar Jigawa, inda Alhaji Karamu Jahun ke wani kira ga gwamnan jihar Malam Umar Namadi Dan Modi.
Mai girma gwamna, muna godiya har kullum akan abubuwan da kake, kamar yana matasan ka suke cewa kana kan daidai, to mu mun yadda kana kan daidai, amma dai akwai wasu abubuwa a Gamman House ya kamata tunda muke kukan nan ka share mana hawayen mu.
Ta wani ɓangare kuka gano matsaloli?
Wallahi akwai waɗanda suke tare da shi, ma'aikatansa ne na ƙarƙashinsa, amma kuma zukulla suke wa harkar. Saboda haka da wannan ne ma nake so in an karar da shi, akwai wata baiwar Allah, Hajiya Halima Suleiman Sabo, wacce take da kishin jihar Jigawa, wacce kuma take kawo ɗauki, domin da ita ce a kusa da mai girma gwamna, wallahi wannan da ake zuwa ake mai girma gwamna barar da baka, wallahi ba isa ayi ba. Saboda haka wannan mata mutuniyar arziki ce, yar kasuwa ce mai neman haƙƙinta, ba wai kayan jama'a ta ci ba. Ta zo ne tana ta gyare-gyaren asibitoci, gine-gine masallatai, duk wani abu da ya kama na al'umma tana shiga ciki, kuma ita ba bata mukamin komai ba.
Ana so ka ce ita gwamnatin ba ta yi kenan, sai wani ne daban a gefe?
Tana yi, idan aka haɗa ƙarfi da ƙarfe, gwamna ya yi, wani mataimakin sa sai kaga abin ya ɗora ya tafi. Da wannan ma muke tunanin cewa tunda an ce wani abu wata buƙata ce da ita, to mu ne muke fatan alkhairi ki samu wannan sanatan, domin kin huwa ina mandan suke kan kujerar da wani suka bari.
Alhaji Karamu Jahun kenan daga APC jihar Jigawa. A jam'iyyar APC Kano kuwa an jiyo hadimin Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, wato Dahiru Ahmad Mai Wuddadu, na cewa ya kamata a rinka bambance tsakanin aya da tsakuwa kan sha'anin tallafawa al'umma a yankin Kano ta tsakiya.
Ina laifi ma an ka tashi haɗa hanga ka haɗa shi da Mai Wuddadu, domin shi da kansa Rufa'i Sani Hanga ya da yayi Zaura yayi mai girma yayi man nisa, domin Mai Wuddadu ya sako ƙasa yake rigima da Mai Wuddadu har zuwa kotu yayi. Kaga zancen ka ce ba daidai da ni ba ne shi a siyasance, wannan bai taso ba. Amma in ka haɗa AA Zaura da Rufa'i Sani Hanga, kamar kana rage wa AA Zaura capacity, domin AA Zaura ba a kuɗin gwamnati ba ya zo ya sanya transformer ƙwaya 36 a faɗin jihar Kano. Muka lissafa guraren da transformer nan suke, muka ce sanatan Kano ta tsakiya ya zo ya koyi shi ma ya sa ko guda biyar ne. AA Zauren nan ba da kuɗin gwamnati ba ya samar da mota ta kashe gobara da ambulance wacce ake cewa mobile cleaning, ba da kuɗin gwamnati ba. Muka ce sanata Rufa'i Sani Hanga ya zo ya koyi shi ba ya sa wannan. AA Zauren nan ba da kuɗin gwamnati ba ya samar da motar gidan marayu, ya samar da motar Kano Pillars ba da kuɗin gwamnati ba. Muka ce sanatan mu na Kano ta tsakiya ya zo ya koyi, domin da bakinsa a shirin Barka da Hantsi ya tabbatarwa da al'umma cewar miliyan 1000 ma ta shiga akawun ɗinsa domin ya zo ya ji koken al'umma, kuma har yau ba mu ga aikin da ya kai naira miliyan 100 a ƙasa wanda al'ummar Kano Central za ta gamsu.
Ina manyan aikace-aikacen tituna da gine-ginen makarantu?
Wannan ba wani ɗan majalisa wanda bai yi ba, domin baka ake ka nuna inda za a yi. Hatta ɗan majalisa na rep duk sun zo sun yi wannan, amma wannan mun gode in ma yayi din, amma akwai saura, domin akwai titin da ya tashi daga gidan man Challawa zuwa asibitin.
Tumbela, 'yan Zaura Babba da Rangaza sun ƙi nasu, sun zaɓe ka, ma baka gode musu ba, baka yaba musu ba, baka je kaga halin da suke ciki ba. Mai girma da sungu Sanata Rufa'i Sani Hanga, ka yi koyi da AA Zaura na ɗiban ɗalibai da ya yi 'ya'yan al'ummar jihar Kano talaka mutum 95 da ya ɗebo turawa daga London Business Academy da kuma jami'ar Sunderland da ke UK. Ka zo kai koyi da AA Zaura irin yadda aka kashe sama da oba naira miliyan 300 don taimakawa 'ya'yan al'umma.
Kalaman na Ɗahiru Ahmad Mai Wuddadu ya gangaro da mu batun kyautata wa 'yan jam'iyya da wasu ke cewa sun tura mota amma an bule su da hayaƙi, ko ma dai barin su da kuturin bawa, bayan kuwa da su aka yi dukkanin uwa da makarbiya wajen tabbatuwar tsarin gwamnatin Kwankwasiya. Wannan dai ta sanya babban mataimaki na musamman ga Sanata Barau Jibrin, wato Comrade Adamu Abdullahi Karkasara, na cewa dama sun san za a rina.
Abubuwan da muka daɗe muna faɗa wa mutane akan cewa Kwankwasiya ba layi bane da ya kamata dukkanin mutumin da yake da ra'ayi, tsayayyen ra'ayi wanda ba a juya shi, ya kamata ya bi. Domin ka tsaya kai musu ra'ayi ko ka bi gwamnatin Kwankwasiya kai mata ra'ayi, kai mata aƙida, ita ƙarshe ƙasa za ta ɗebo ta zuba maka ida, kamar yadda ta yi wa 'yan kasuwan nan ta Ƙofar Wambai, kamar yadda take wa mutane. Duk inda ka je rugujewa ake, kuma kaso 90 nau'in da ake rushewa gurin nan 'yan Kwankwasiya ne. Yau an wayi gari irin su Umar UK wanda muka fafata gaba da gaba muna APC suna tsarin Kwankwasiya, duk abin da zamu yi mu juya Umar UK ra'ayi mu janyo shi, kullun Kwankwasiya ya makale ya nace, kullun shi bai buƙatar komai ko ba a bashi komai a tsarin Kwankwasiyar nan, har suka zo suka kafa gwamnati da kuɗin su da tsarin fim da suke yi. Yau an zo irin su Umar UK su ake ƙoƙarin tozarta a wannan tsari na Kwankwasiya. Ban taba kiran wannan ce dawo jam'iyyar APC musamman dan harkar fim ba, amma Umar UK na san waye kai, na san ra'ayinka, na san aqidarka. Dan Allah dan Annabi, tunda mutuncinka da darajarka, tunda mu mun san irin aqidarka, kar mutanen nan ka bari su ta janka a ƙasa suna tozarta ka. Da Allah ka dawo tsarin mu na APC ƙarƙashin jagorancin Sanata Barau Jibrin, zaka ga karramawa, zaka ga kulawa, zaka ga mutunta. Wataƙila ma abin nan da ake ta kokuwa akai na hukumar ta ce fina-finai ake ta wata yanga ake muku abin da aka dama, wataƙila in mun kafa gwamnati ya zama wannan gurin ma ku za ku juya shi. Da Allah ka bar wannan tsarin, wallahi ba san darajar mutanensa ba, san darajar masoyansa. Ka dawo tsarin APC, zaka ga karramawa, zaka ga mutuntawa.
Comrade Adamu Abdullahi Karkasara kenan, babban mataimaki na musamman ga Sanata Barau Jibrin. Kuma gabanin mai sallama, muna taya murna ga shugaban karamar hukumar Fagge, Honorable Salisu Usman Masu, bisa auren 'ya'yansa a wannan Lahadi da misalin ƙarfe 11 na safe a gidansa da ke 'yan katako Rijiyar Lemo. Haka kuma ƙungiyar tallafawa matasa ta Nesa Ta Zo Kusa ƙarƙashin Yariman Bunin Kano Alhaji Ado Ahmad Yakasai da mai unguwa Alhaji Ado Sa'id na gayyatar bikin yaye matasa 100 da suka koyi sana'o'in dogaro da kai a wannan Asabar da misalin ƙarfe 5 na yamma a makarantar firamare ta Mujahidin da ke kusa da gidan Hafizu Ringim. Wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.